Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Shirin Taskar Daza TV kuke kallo da saurare, tare da ni Hassana Magaji. A cikin taskar namu na yau za ku ji cewa kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Naija ya sanya masu ruwa da tsaki cikin rabon kayan tallafin jihar. To yanzu ga labaran ɗaya bayan ɗaya. Domin tabbatar da gaskiya da riƙon amana wajen rabon kayan tallafi, kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautun jihar Naija, Mu'azu Halliru Jantabo, ya gudanar da taron masu ruwa da tsaki a ƙaramar hukumar Lafai da ke jihar Naija. Taron, wanda ya samu halartar masu ruwa da tsaki da ya haɗa da wakilan shugabannin al'umma, shugabannin addinai, ƙungiyoyin matasa da mata, hukumomin tsaro, ƙungiyoyin ƙwadago, naƙasassu da sauran masu ruwa da tsaki a yankin ƙaramar hukumar, domin tabbatar da an yi rabon tallafin yadda ya dace. Jantaɓa ya ce unguwannin da za su amfana da tallafin sun haɗa da unguwan Arewa, unguwan Yamma, unguwan Kudu da unguwan Gabas, tare da Takuti Shaku, Birin Mazatashi, Duma Zago, Gulbatsa, Gufa Abugi, Ebbo Bacinku da dai sauransu. A yayin da a wasu ƙananan hukumomin jihar Neja ke ci gaba da samun rashin tabbas na rabon kayayyakin tallafin gwamnati, tuni dai aka yi nisa wurin yin rabon a ƙaramar hukumar Sulejan jihar Naija, inda wani bincike ya gano cewar ƙaramar hukumar Sulejan na cikin ƙananan hukumomin da ta kwatanta adalci, tun daga sanya 'ya'yan jam'iyyun adawa a cikin kwamitin tallafin, kamar yadda ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar adawa na PDP ya shaida mana.
Da farko sunana Alhaji Rabi'u, chairman na Wambai Ward na jam'iyyar PDP daga Suleja Local Government. Tsakani da Allah, ba son zuciya, bana mun ga abin da ba mu saba gani ba domin kwatanta adalci wanda shugabancin ƙaramar hukuma na Suleja ƙarƙashin APC wanda Honorable Ishaku Bawa Naibi sai abin da ba mu saba gani ba. Wato rabo da aka yi na tallafi, tsare-tsare da suka fitar da shi, wallahi ya gamsar da mu, domin a wasu ward ɗin ma members na PDP suna cikin kwamiti, kuma tsarin wasu wurin ma mutane an bi su da shi ne har gida, suna zaton za su fita su je mazaɓa, an bi su da shi har ƙofar gida, an ba su kayansu. Kuma duk wanda zai sa son zuciya sai dai faɗi abin da zai yi kawai don siyasa. To an
A iya cewa ku jam'iyyar adawa ba ku da ƙorafi a wannan rabo da aka yi a Suleja?
To ni har yanzu ban ji ba, to kuma mun kuma gamsu wallahi.
To kila menene kiranka na sauran shugabannin wani wuri da kuma shi ciyaman, abin nan da ya yi kuka yaba ne ya ci gaba?
Muna kira ga sauran wurare, musamman wasu ƙananan hukumi wanda ke wannan jiha, da su koyi da abin da aka yi a Suleja, saboda ya kawo sauƙi ya kuma kau da maganar zato da ɓatanci.
Haka kuma waɗanda suka ci gajiyar tallafin sun bayyana ababen da suka mora lokacin da suka karɓi tallafin nasu.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Sunana Ahmad Tijjani daga angon Ɗan Zaria, Suleja. Rabo dai an yi rabo, kuma rabo na samu rabo na. Abin da na samu a rabon shine na samu indomin kwali ɗaya, shinkafa rabin buhu da taliya katan guda ɗaya. Abin da na samu kenan, har da garin kwaki. Wallahi har ga Allah abin da na samu kenan a wajen nan, kuma a ido na rabon da aka yi, duk wanda yake wajen da aka sa sunan shi, wanda dai suke da haki a nan wajen nan, abin da kowa ya samu kenan.
To a ƙaramar hukumar Magama kuwa, a yayin da ƙananan hukumomi a jihar Neja ke ci gaba da ƙaddamar da fara raba tallafin da gwamnatin Najeriya ta baiwa gwamnonin jihohin ƙasar nan.
Domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur, ƙaramar hukumar Magama ta bi sahun takwarorinta a wajen fara rabon kayan tallafin ga al'umma. Inda ƙaramar hukumar Magaman dai tuni ta fara rabon kayan tallafin, yayin da wakilai daga mazaɓu ke jigilan tabbatar da tallafin ya kai mazaɓu domin rabawa al'umma. Garba Sabo Yahaya shine kwamishinan ma'aikatar ma'adanai da albarkatun ƙasa kuma shugaban kwamitin rabon kayan tallafi na ƙaramar hukumar Magaman. Ya yi fatan yadda aka fara ƙaddamar da rabon kayan tallafin a kammala shi cikin nasara, inda ya ce yana fatan wannan tallafi ya kai ga mabukata da aka ware tallafin domin su.
A fata na shine ina son a fara wannan abun cikin nasara kuma a ƙara cikin nasara. Ina son kuma wannan abun ya kai ga mutanen da shi mai girma gona yake son su abin ya kai wurin su. Da talakawa kenan. Kuma ina son duk inda abun ya shiga ya zama cewa su kwamiti da aka ba wannan abun sun tsaya sun kamanta gaskiya. Wannan ba maganar siyasa ciki, maganar al'umma ake gaba ɗaya.
To ina kira ga al'umma na ganin an kwantar da hankali na ganin an kammala wannan al'amari.
To ina kira ga al'umma dai su kwantar da hankalinsu. Wannan abun kowa zai samu ya gwargwado, ko ba gane ba. Ba abun da za a yi a ce kowa zai samu buhu ɗaya, buhu 10, amma duk abin da Allah ya sa ka samu ka yi hankuri da shi, ba ƙare ba, gaba na nan zuwa. Saboda akwai masara ma da aka mana alƙawari za a ba mu, so muna sa ran any month from now za a kawo.
Haka kuma shugaban ƙaramar hukumar Magaman, Safiyanu Yahaya Ibeto, ya yaba ƙwarai da ƙoƙarin da gwamnati ta yi wajen samar da wannan tallafi ga al'umma, tare da bayyana cewa tsarin da aka yi na rabon kayan lallai kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
To wannan al'amari babban al'amari ne wanda yake muna ganin ƙoƙarin da gwamnati ta yi na taimaka ma mutane a cikin irin wannan halin da suka shiga. Ba mu da abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. To a duka yadda kake gani, kai kanka mai neman labarai, kaga yadda abubuwan ya tafi, kaga mutane sun nuna ma jin daɗin su. Tunda ka zo nan wurin kaga hada-hada ake, ya za a yi ya kai ga wa'annan ward ward ɗin har zuwa polling unit, kuma yadda mutane ke nuna farin ciki wurin kwasan abu, kaga muna sa ran mu ce an samu nasara. Kuma in Allah ya yarda, waɗanda aka ba amanan nan daga nan local government zuwa polling unit ko zuwa ward, insha Allah kamar yadda aka yi haka su ma za su yi haka insha Allah.
Shugabannin addinai daga ɓangarorin addinai sun halarci taron ƙaddamar da rabon tallafin, kuma ga abin da suke cewa.
Sunana Usman Saidu.
Na'am, daga
Imam na Ahli Sunna na Salka.
Na'am, wata ƙungiya?
Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. To wannan tallafi insha Allah idan dai an raba shi kamar yadda ya kamata a raba shi, alhamdulillah. In an raba shi kamar yadda aka yi tsarin, insha Allah alhamdulillah, muna fata a sake bulo da tsarin da ya fi wannan inganci.
Sunana Musa Idris, Imam na Salka. Sashen ɗariƙar Tijjaniya. Wannan tallafi ya mana daɗi bakin gwargwado insha Allah, domin dukkan abin da aka ce wannan taimako ne baka san da shi ba aka taimaka ma, to duk mu kowane irin halitta ce za ta ji daɗi. Dama halitta tana kan taimako ne. Mun ji daɗin wannan taimako insha Allah.
Sunana Reverend Joshua Yohana, shugaban kan na Magama Local Government. To da farko za mu yi wa Allah godiya domin wayanda Allah ya ba su tunani, ya ba su hangen nisa domin su ga sun taimaka ma al'umma akan matsala da tsada na rayuwa da al'umma suka iske kanta a ciki. Domin wasu na nan irin samun wannan abu a gidajensu ba san lokaci ba. Amma tallafin nan da suka samu, idan har ma'aikata da aka nema su shiga ciki, malaman addini da 'yan siyasa, an fitar da zancen yadda muka same shi, an fitar da zancen siyasa, an fitar da zancen kabilanci, abin ya kai a wurin kowa. Ina sa zuciya kowa zai karɓe shi ya kuma ce ya gode.
To duka-duka dai iya abinda ya sauwaƙa kenan a taskar namu a yau. A madadin shugaban gudanarwa na Daza TV da kuma shafin Tsalle Ɗaya, Nuruddini Isiyaku Daza, da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, Aliyu Hassan da kuma Muhammad Ashiru. A madadin Yusuf Mustapha Batsari da ya tace shirin, ni Hassana Magaji nake cewa mu kasance lafiya.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.